Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da miyagun hare-haren ta'addanci waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar 'yan arewacin Najeriya, musamman musulmai, sama da mutum 200 a cikin ƙanƙanin lokaci. Ɗaya a jihar Katsina, ɗaya a jihar Kwara. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka waɗannan hare-hare ne mafiya muni waɗanda ba a tun farkon wannan shekarar ba a ga irinsu ba. Balma ana cewa tun a shekarar ta 2015, a ta shekarar ta 2025, kusan watanni da yawa ba a ga wani kisa mai muni irin wanda 'yan ta'adda suka yi a Katsina da wanda suka yi a jihar Kwara ba. An kashe mutane da dama, an raunata da dama, an ƙona gidaje, an kashe dabbobi, an kashe mata, an kashe yara, an ainihin wato ƙona kantina. Wannan shine a dunƙule abin da ya faru a jihar Kwara da abin da ya faru a jihar Katsina ta fuskar wato la'akari da sakamakon da ta'addancin 'yan bindiga ya bayar. Amma game da yadda harin ya wakana, bari mu faro daga jihar Katsina. Kamar yadda binciken International Center Investigation Reporting ya bayar, 'yan ta'addar sun yi kisan kiyashi a ƙaramar hukumar Faskari a garin Doma da ke unguwar Tafoki. Yadda al'amarin kuwa ya wakana shine, 'yan ta'addar sun kutsa cikin garin, sun yi wa garin ƙawanya. Sun yi wa garin ƙawanya inda suka fara mai kan uwa da wabi. Sun kwashe aƙalla awanni 4 suna harbe-harbe ba tare da wani cikin jami'an tsaro ya kawo ɗauki ba. Babu wata tirjiya da 'yan ta'addar suka fuskanta, suna ta harbi a cikin garin, inda bayan sun ɗau lokaci suna waɗannan harbe-harbe, wanda irin wannan harbin yana razana kowa ne, wanda galibi in aka yi irin haka, wanda yake ganin zai iya samun wata hanya daga inda yake zaton babu harbin zai bi ko don ya gudu, wanda kuma yake a waje zai fara neman cikin gida ne. Galibi abin da mutane suke kenan idan irin wannan harin ya zo, musamman mutanen da ba su da wani tanadi, ba su da wani shiri, kowa gurin ɓuya yake nema. To 'yan ta'adda sun yi wannan ne ga dukkan alamu a mataki na farko domin razana mutanen garin, su hargitsa su, yanzu za su ji damar, wato za su ji sauƙin wato kashe na kashewa da kama wanda kama inda kame suka zo. Wannan wani salo ne na yaƙi suka zo da shi. Bayan sun ɗauki lokaci suna wannan harbe-harbe, sai suka kutsa cikin garin, suka riƙa bin lungu da saƙo na garin suna kashe mutane. Wasu rahotannin ma na cewa sun bi gida-gida sun zaƙulo wasu mutane sun kashe su. Yayin da suke aiwatar da wannan aiki ne wasu da yawa suka riƙa guduwa suna tserewa, suka riƙa shiga cikin dazuka domin tsira da rayukansu. 'Yan bindigar sun bi wato kantina da gidaje da yawa sun ƙona. An ce sun ƙona gidaje da dama, sun ƙona kantina da dama. Wanda duk wanda zai kai hari ya ƙona gidaje, ya ƙona kantuna, ka san akwai wanda yake bashi umarni da ya aikata hakan. Akwai wata manufa a fili ta karya zaman lafiya a yankin, ta karya kasuwanci a yankin, ta hana ci gaban yankin na dindindin. Wanda wannan yanki ba dan kasancewarsa yana jihar Katsina ko ƙarƙashin ƙaramar hukumar Faskari ko Doma ba, ko don sunansa Tafoki, ba dan wannan ba. A'a, sai dan kasancewarsa yanki ne na arewacin Najeriya. Wannan yaƙi ne aka shelantawa 'yan arewa, amma 'yan arewar sun kasa ganewa. Duk waɗannan ayyukan na ta'addancin kamar an shelanta 'yan arewa yaƙi ne, amma suna ji suna gani ana ta musu kisan gilla. To wannan shine abin da ya faru a cikin wannan ƙaramar hukuma, inda bayan sun gama wannan ayyukan ta'addanci suka fice daga garin. Sun tafi sun bar sama da mutum 21 sun waɗanda suka halaka, banda waɗanda suka raunata. An kwashe gawawwaki na waɗannan mutane, waɗanda suka ji rauni an yi ƙoƙarin kai su asibiti domin yi musu magani. Wani abin mamaki, ɗaruruwan mutane ne suka fito jana'izar waɗannan mutane da aka kashe, kimanin mutum 21 a cikin garin. Ku duba yawan waɗannan jama'a, ga su nan birjik, kana ganin su dubunnan mutane ne waɗanda iya ganinka suke tafiya domin yi wa waɗannan mutane jana'iza. Zai tayar ma da hankali, 'yan ta'adda da suka zo suka yi wannan farmaki mutane ne 'yan tsirari, amma duk yawan mutanen wannan garin aka rasa yadda za a yi a ɗauki mataki a kansu, ba don komai ba sai dai 'yan ta'addar suna da bindiga, su kuma ba su da bindiga. Ku duba wannan bidiyon daga ƙarshe can wajen bishiyoyin can kuna iya hango 'yan ta'addar. Duka mutane ne da adadin su bai fi 10 sha wani abu ba. Su ne suka zo suka rusa garin da yake ɗauke da ɗaruruwan mutane, ko in ce dubunnan mutane masu yawa irin waɗannan. Shin wannan ba abin kunya ba ne a tsaron Najeriya? Shin wannan ba matsala ba ce babba a ci gaba da tafiya a haka? Dole ne gwamnati ta duba hanyar da ta dace domin mallakawa talakawa makamai domin su kare kansu, domin waɗancan dabbobin jejin sun zama yadda suka zama.
Sun zama matsala, iyayen gidansu ba su daina ba su makamai ba, yayin da mu fararen hula namu iyayen gidan, jagororinmu, shugabanninmu suke hana mu mallakar makami, kuma gwamnati tana yi ne don gudun kada ta'addanci ya karu. To amma gashi ta'addancin na karuwa. Me zai hana gwamnati ta jarraba ba wa talakawa, ko ma in ce sauƙaƙe wa talakawa hanyar mallakar makamai domin su kare kawunan su daga farmakin irin waɗannan dabbobin dajin marasa albarka?
Wannan gari Doma suke ciki a wannan lokaci?
Eh, ai kaga abubuwan farko dai yanzu baya ga a ga an dakatar da wannan abun, sojoji, jami'an tsaro lokacin da za su je ɗauko duka gawawwakin da aka yi suka yi sun ma dan ko yau ɗin nan ina jin kamar sun su wannan bandit sun dan ƙoƙarin su tara hanyar tsakanin Tafoki zuwa Doma, amma aka je aka dan clearing wurin saboda mutane ma masu ƙoƙarin su zo jana'izai. Yanzu duk abin da muka sa gaba a ga an yi jana'iza. Bayan an yi jana'iza, duk wa'ansu abubuwa da za su zo wanda kuma tun da mu dai faɗi tashin mu mu ga al'umman mu dai sun zauna lafiya. Kuma na san dukkan gwamnati wadda take responsible gwamnati za ga abin da ke gabanta, ya za a yi al'umma ta zauna lafiya. In babu zaman lafiya, babu wani mutumi wanda zai samu daɗin rayuwa. Wannan kusan a yanzu ban da wani abin da zan iya ƙara cewa, sai in ce ma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara kawo mana dawwammamen zaman lafiya. Ni dai Doma akwai lokacin da ƙarfe 8, 8:30 na dare ina cikin Doma, kuma wannan lokaci shi ma irin wani abu ibtila'i ya faru gare su, na shiga na jajanta masu na wannan hare-hare da aka yi masu, kuma har ma na ɗauki wani ɗaya daga cikin wanda ya kowane mugun rauni na kai shi Katsina. Wallahi bai samu, ga Dakta Shehu Bala yana nan, bai samu lahiya ba sai da ya ci kuɗi sun wuce 600,000 da wani abu. Akwai shaida dai mutane na nan. To kuma dai daga nan ba a ƙara samun wani mummunan hari ba irin wannan. Saboda haka muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Wani takaitaccen bidiyo da ke yawo ya nuna yadda aka ɗauki waɗannan 'yan bindiga gabanin su kai harin da ɗan lokaci, da tattauna da ta wakana tsakaninsu da mutanen ƙauyen, inda mutanen ƙauyen suke tabbatar musu da cewa sun musu lamuni, hatta wucewa ba su hana su wucewa ba, sun ba su dama su wuce, da sauran bayanai waɗanda suka tattauna a lokacin, wanda yake nuni da cewa maharan maciya amana ne, ba sa son wani zaman lafiya, kawai suna son shan jinin al'umma ne. Amma duk da haka sai da suka kutsa suka kashe mutane ba gaira ba dalili. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo.
Wani yaro ne ɗan ruwan goje ɗan shege. Eh, Isma'il ne Qur'ani wanda suka anshi mashin ɗin auta. Na rantse da Allah shi ne. Kan bura uban. Ka.
Rike mun wannan kai haka. Ta ta. Ta ta. Riƙe ta. Kasa kasa za ka yi.
Babu damuwa, babu damuwa. Babu damuwa. Koma ku kawai cikin gari.
Suka hau can masu tahowa.
Eh, a yanzu ne juya.
Ina ɗan ɗaka musu kyamara.
A'a, a can na gama buga ta.
Gidan su da akwai jama'a ko?
Kasa kasa ka.
Ba ka gaba. Komai ya wuce.
Ya
Ba gaba.
Kana ɗauka da kyau. Kar dai ka bari a dinga
Eh, ga su nan dai sun zago mana gaba ta cikin gona. Ga su nan. Ba su wuce ba dai tukuna. Ga su nan sai sun tsaya. Amma za ka
Ka je Alhaji ka sha.
Sauran kaɗai wannan duk suna da makamai wurin mu ɗaya.
Wancan a ba su aiki ne. AK-79 ɗin. Haska shi. Haska shi. Haska shi.
Wallahi Alhaji ka bar zuwa. Ba carbi. Carbi. Ka mai carbi.
Haska shi.
Ka gane ko? A ba su aiki. Kana ji? Mu abin da muka ɗauka. Saurara da Allah. Gaba ɗaya Hausa Fulani ɗaya ne. Ka tsaya mana in gama. Duk ɗaya ne. Kowa ɗan uwan juna ne. Kaga ko shanun ku kaɗai suka zo nan za su wuce. Doma ba ta da baƙin cikin tara saniya kowa. Kai kanka ka san yawancin kuma duk kun sani. Eh. Eh. To ai shi ne nake gaya muku. Ka san abin da ya faru? Na ga aka ji, na ga aka ji. Kana ji da kyau? Abin da yake faruwa. Lokacin da aka taho ba da kai aka taho ba farko. Farko sanda yaranka suka zo za su wuce ba da kai ba ne. Yawwa, kana ji, da suka zo za su wuce, in sun kula ai sun gani ina ce a ba su su wuce. Wanda suka fara wo gaba. Na ce su wuce, su wuce. Suka ci birki suka ce ba za su wuce ba. To ko kai ne dan Allah mutum ya zo gidanka kuma ya ki wuce ya koma, ka san abin da ya yi? Tsakaninka da Allah za ka faɗi. Ni fa na ce a wuce, mun ce musu duk su wuce ba matsala. Har muna daga musu hannu muna a sauka lafiya, a sauka lafiya. Ko ba haka ba, su faɗi dan Allah, su faɗi dan Allah, ga su nan ga su. A'a, gaskiya to Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Eh, Allah kuma ya kai ku lafiya a dawo lafiya. Ba wani yadda da ka tambaya wanda suka za su wuce, ba mu ce su wuce ba. Wai ba a ce su wuce ba sanda suka zo da yawa. A'a. Kai bawan Allah, to ba da muna gama magana da babban ka ba za a sa baki ba. Eh. Allah ya tsare, a sauka lafiya. A kai haƙuri. To, kai haƙuri. To shi kenan. Muna muke da wannan tsawaira tana.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine mugun abin da ya faru a Doma, ƙaramar hukumar Faskari. Kuma abin takaici, waɗannan 'yan bindigar da suka yi wannan harin su ne waɗanda aka yi sasanci tsakaninsu da mutanen yankin ba da jimawa ba. Abin takaici, waɗanda aka yi sulhu da su aka ce an samar da zaman lafiya, mun ga bidiyoyi suna ta yawo ana ta munna, to amma ƙarshe ga abin da suka aikata. Na 'yan sulhu sun rushe wancan sulhu da aka yi, sun warware wannan sasanci, sun kawo wannan hari, sun kashe aƙalla mutum 21 a cikin wannan gari. Da haka wannan harin da suka ya kawo ƙarshen sasanci tsakaninsu da gwamnati, ya kawo ƙarshen sasanci tsakaninsu da al'ummar yankin. Wannan kuma yana cikin abin da tuntuni Sheikh Murtala Asada yake ta ankarar da mu. Tun a lokacin ma muna kan wato kira da a yi sulhu, yana ta ankarar da al'umma cewa sulhu nan yaudara ce tsagwaranta a ciki. Su dai waɗannan 'yan fashi mutane ne da ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane ne da suka ɓace da karɓar kuɗi, sun saba a ba su manya-manyan kuɗaɗe su shiga dazuka su sai makamai. To idan aka ce za a yi sulhu da su, abu biyu ne zai faru. Abu na farko, za a yi sulhun da su ɗin ne galibi kan biya musu wasu buƙatu, waɗanda sun haɗa da sako mutanensu waɗanda mayakansu ne ƙwararru waɗanda suka faɗa hannu. Wannan zai ƙara musu ƙarfi na dawowar adadin mayakansu da wato waɗanda za su horar da waɗanda da ba sa ciki ko sababbin shiga. Sannan zai ƙara musu ƙarfi domin galibi irin wannan sulhun ba wai ana yin sa ba ne akan sakin mutanen su kaɗai, har da ba su wasu kuɗaɗe da suke so a ba su da sunan biya musu buƙatunsu. To a irin wannan yanayin an ƙara musu ƙarfi, za su ƙara samun kuɗaɗen da za su siyo makamai ne. Da haka sannan daga cikin abin da ake in an yi sulhun, sukan ɗan lafa na ɗan wani lokaci ne. Duk lokacin da suka ji ba su da kuɗi, sai su sake dawowa su ƙara tada ƙayar baya, a ƙara kashe mutane, sai a ƙara ba su kuɗi da sunan sulhu. Kaga kenan gwamnati siyan zaman lafiyan take a wajen su kenan. Akwai lalacewa da ta wuce haka? Wani mutum a ce a ƙasar da take da sojoji, take da 'yan sanda, take da jami'an tsaro, take da alaƙa ta ƙasa da ƙasa da manyan ƙasashen duniya ta fuskar tsaro da tattalin arziki, a ce ta yi raunar da wasu 'yan tsirarin mutane a cikin ƙasar da ba su fi yatsun hannu ba, an kwatanta da gaba ɗaya mutanen ƙasa ba su kai adadin yatsun hannu ba. Za a ce sun gagaru gwamnati har sai gwamnati ta riƙa siyan zaman lafiya da su, tana ba su kuɗi, ta yadda idan aka ɗauki lokaci suka ji ba su da kuɗi sai su da su ƙara kawo hari. Kenan karɓar kuɗin fansa ya tashi da karɓar kuɗin fansa a hannun ɗaiɗaikun mutane ya koma karɓar kuɗin fansa a hannun gwamnati.
Ba shakka wannan karanta ce a tsaron Najeriya, kuma abun kunya ne, kuma wulaƙanta sojojin Najeriya ne 'yan siyasa suke ƙoƙarin yi, domin in har ana so a darata tsaro, to a bawa jami'an tsaro ƙarfi da iko da cikar wato dama, duk abin da suke buƙata na makamai a ba su, dukkan wata dama a bawa jami'an tsaro ba tare da an daƙile su ba, a gani in ba a shafe waɗannan halakakkun tsinannun mutanen daga ban ƙasa ba. Babu wani dalili da zai sa a ce a riƙa sulhu da mutanen da in an sasanta da su yau, gobe za su da su kashe mutane don a biya musu bukatunsu. To fa buɗe wannan ƙofar zai janyo gobe wasu ma waɗanda ba su da sha'awa su ba su ɗauki makami su riƙa kashe-kashe don gwamnati ta zo ta ce ku zo a yi sulhu, sai a riƙa ba su kuɗi, shikenan buƙatar su ta biya. Kaga shikenan an maida gwamnati kamar yadda aka maida ɗaiɗaikun talakawan Najeriya. Ba shakka wannan abin kunya ne a tsatsaran Najeriya. Haka zalika, daga cikin matakan da 'yan ta'addar ke ɗauka bayan sake da su kai hari su warware alkawari, su fake da wani abu da zai faru, wanda galibi wannan abin da zai faru zaka tarar shubuhohi ne kawai, sai su ce ai an saba musu alkawari da sauran abubuwa. Sai ka ga banda wannan wani lokacin sai kaga kuma sun sake ɗaukar wani matakin nan, ko da sun lafa a nan, sai su koma yankin da da ba sa kai hari, sai su koma can kai hari. Shi menene ya janyo saɗaɗar 'yan bindiga wasu yankuna da jihar Kano irin su Shanono, Gwarzo da sauransu? Shine sulhun da aka riƙa yi a Katsina. Haka gwamnatin jihar Kano da kanta ta tabbatar. Kuma wannan shine abin da yake faruwa. Duk wasu 'yan bindiga da za a yi sulhu da su, idan an yi sulhu da su a wancan ɓangaren, sukan dawo ne su koma suna kai hari a can ɓangaren. Da haka me amfanin sulhun a nan? Ba shi da wani amfani sama da sassautawa 'yan bindiga tare da ba su damar su ci gaba da yin abin da suke yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka wannan harin da aka kai a karamar hukumar Faskari wani matsin lamba ne daga 'yan ta'adda din, wanda yake nuni da sun rusa alkawari, suna neman gwamnati tilasta biya musu wasu bukatu bayan alkawarin sasanci da aka yi da su na baya. Wato abin da aka yi musu sun rena, wasu sababbin bukatun ne suke so gwamnati ta biya musu saboda sun rena bukatun da aka biya musu na baya, wanda wannan shine lamarin kowane ɗan ƙwaya. Ƙwayar da yake sha idan ta ratsa jikinsa yau da gobe sai je yana buƙatar wacce ta fi ta girma. Haka 'yan ta'adda suke, duk abin da gwamnati za ta yi musu sukan rena, suna buƙatar sama da haka ne, wanda hakan yake nufin suna so su mai da kansu su ne gwamnatin, gwamnatin ta zama kamar tana biyan su haraji ne, kamar ana mata iko ne. Wannan abun kunya ne a tsaron Najeriya. To daidai da bayanan da cibiyar International Center Investigation Reporting ta bayar, wannan hari yana da alaƙa da ƙin biyawa 'yan ta'adda buƙatar sakin wasu mutum 70 wanda suka nema. Gwamnatin jihar Katsina don koda ta wasu bayanai sun fito cewa ta amince za ta yi hakan, amma daga baya an musanta, an yi watsi da hakan. Ana zargin wannan ne dalilin da sa sai kai wannan farmaki. Wannan hasashen ƙwaya gini ne akan abin da aka yi ta cece kuce a baya game da sakin mutum 70. Kamar da bayanai suka zo tun a farkon Januwari na wannan shekarar ta 2026 cewa wata wasiƙa ta fito daga ma'aikatar shari'ar jihar Katsina wacce aka aika zuwa ga babban alƙalin jihar, wato Alƙali Musa Abubakar. A cikin wasiƙar an nuna amincewar gwamnatin jihar Katsina da za ta yi sulhu da 'yan ta'adda, za ta sakar musu kimanin mutum. Wannan ƙuduri da gwamnatin jihar Katsina ta fitar da shi ya ɗauki hankali, ya kuma janyo cece kuce da suka mai girma ga gwamnatin jihar Katsina da kine-kine akan kada ta amince da hakan. Sai dai a ƙarshe kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Nasiru Dan Musa, ya fito ya kare wannan ƙuduri, ya kare wannan wato muradi na gwamnatin jihar Katsina, inda ya ce hakan wato wani shiri ne na ƙoƙarin kawo da zaman lafiya tare da kuɓutar da al'umma daga har-haren 'yan bindiga. To saboda haka wannan mugun abu da 'yan ta'adda suka ya isa ya koya wa gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya darasi cewa waɗannan 'yan bindigar sun mai da kansu gwamnati ne. Duk wanda zai wa gwamnati dole, dole gwamnati ta yi masa abin da yake so, idan ba haka ba zai zo ya kawo talakawan ta hari. Dole gwamnati ta yi masa abin da yake so, ya mai da kansa gwamnati. Da haka 'yan bindiga su ma gwamnati ne, sai zamanto cewa akwai gwamnatoci da yawa a Najeriya. Bayan gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihohi, bayan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, akwai gwamnatin 'yan bindiga, akwai gwamnatin 'yan Boko Haram. Wannan abin kunya ne da ba ma fata Najeriya ta zama haka, amma mun faɗi haka ne saboda me? Gwamnati ta farka daga baccin da take yi a yanzu, a tashi a yaƙi da ta'addanci da gaske, a murƙushe 'yan ta'adda da gaske, a daina rara gefe, a daina wasa da hankali ana siyasantar da jinanan al'umma. Bari mu koma jihar Kwara, ɗaya daga cikin jihohin arewa na farko idan ka taho daga kudancin Najeriya, wato tana cikin North Central, wato arewa ta tsakiya. Tana cikin jihohin da suka raba tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, su ake kira da suna wato jihohin arewa ta tsakiya. A shirin da gabata mun yi magana akan jihar Benue da tasirin waɗannan jihohi ga arewacin Najeriya. Su ne suka haɗa tsakanin kudanci da arewaci. Domin duk wanda yake so ya karya arewacin Najeriya yana buƙatar haddasa matsalar tsaro a waɗannan yankunan guda biyu, arewa ta tsakiya da arewa ta yamma. Suna da matuƙar tasiri a sufuri da abin da ya shafi kasuwanci da noma. Da zarar an haddasa fitina a arewa ta tsakiya, misali jihohin Kwara, Taraba, Benue da Nasarawa da sauransu, Aka haddasa fitina a wannan yankin. Na faɗa a shirin da ya gabata, za a takaita sufuri, za a samu matsalar sufuri a wannan yankin. Abin da makiyanmu suke nufi shine idan suka lalata sufuri a arewa ta tsakiya, kamar sun hana shigo da kayayyaki arewacin Najeriya ne daga Kwatano. Duba da kasancewar kudancin Najeriya, misali mu ɗauko Lagos, yana makwabtaka da shine yake a bakin gabar kogin Gini, wato Gulf of Guinea, wanda za a shigo da kayayyaki daga Ghana ko Guinea da sauran, kai ko daga Turai za a shigo da kayayyaki, misali kudanci na Amurka. In za a shigo da kayayyaki da kudancin Amurka, idan za a biyo ta ruwa kai tsaye za a zo cikin tekun Gini ne, domin shine yake a cikin South Atlantic Ocean. Da haka akwai wata manufa ta hana shigo da kayayyaki da ƙasashen waje, misali hatta kayayyakin da suke zuwa daga America, hanya mafi sauƙi da za su zo Najeriya shine su biyo ta cikin North Atlantic, su biyo ta Gulf of Guinea kai tsaye su shigo Najeriya. To kaga ana so a takaita shigo da kayayyaki Najeriya ta hanyar haddasa matsalar tsaro a wato jihohin North Central. Wannan shine manufar. Shi yasa a shirin da ya gabata na faɗi cewa akwai manufar wato lalata sufuri a yankin da lalata abin da ya shafi arzikin noma a wannan yankin. To fa hakan ce ta sa aka zo aka haddasa fitina a jihohin da suke iyaka da Nijar, aka haddasa fitina a Katsina, Sokoto, Zamfara, haka zalika ba a ƙyale irin su Kano ba, musamman Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta arewacin Najeriya. Yayin da gabas ma nan ma aka haddasa fitina irin su Maiduguri waɗanda suke makwabtaka da ƙasashe irin su Chadi. Ala ayyi halin, idan muka dawo batun iyakoki, za mu ga cewa an saka arewacin Najeriya a tsakiya, an haddasa masa matsalar tsaro ta ko'ina, ta yadda arewacin Najeriya zai ƙare a matsalar tsaro. Ba za a shigo da kayayyaki cikin daɗin rai arewacin Najeriya ba saboda North Central ba zaman lafiya. Wannan zai janyo a riƙa yin shortcut, ana bin wasu hanyoyi ana kewaye-kewaye, wanda wannan zai janyo tsadar sufuri, zai janyo kuma 'yan kasuwa su riƙa wucewa da kayansu cikin fargaba, yayin da hakan zai matsa wasu su riƙa shigo da kayayyakinsu ta jiragen sama, wanda hakan ya fi tsada, ya fi tsada ta ruwa, komai ya fi sauƙi. Wannan kaga zai janyo ƙarin inflation, hauhawar kayayyakin masarufi a arewacin Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin target ɗin makiya na haddasa fitina a waɗannan yankuna. Haka zalika idan takamar muna noma, muna kiwo, muna producing ɗin kayayyakin da za mu fitar da su ƙasashen waje ta Nijar ko mu fitar da su ta Chadi, to nan ɗin ma an haddasa fitina, sai zamanto an datse mana hanyoyin shigo da kaya da hanyoyin fitar da su. Wannan shine dalilin da yasa arewacin Najeriya ke ƙara shiga cikin tsadar rayuwa da matsaloli irin wanda kuke gani a yanzu, wanda shiri ne daga makiya waɗanda suke so sai sun rusa wannan yanki da ƙarfi da yaji. Kada in tsawaita muku, ko da yake na riga na ɗan tsawaita game da bayani da wannan, amma dai bayani ne mai matuƙar fa'ida. Za mu yi magana ne akan jihar Kwara. Kai hari a jihar Kwara, ɗaya daga cikin wato manyan jihohi na arewa ta tsakiya. 'Yan ta'adda sun kai wannan farmaki ne a wani ƙauye mai suna Woro. An kai harin ne da misalin ƙarfe 6 na yamma a ranar Talata wacce ta gabata, a daidai lokacin da mutanen garin ke kai komo suna harkokinsu na yau da kullum, yayin da ake shirye-shiryen gabatar da sallar magariba. A irin wannan lokaci ne 'yan ta'adda suka kutso kai wannan gari, suka yi masa ƙawanya makamancin abin da 'yan ta'adda suka yi a jihar Katsina. Kankace mai wannan, duk da mutane sun fara ƙoƙarin guduwa, amma tuni 'yan ta'addar sun fara buɗe wuta akan mutane. Bayan buɗe wuta, sai suka fara cinnawa gidaje da kantuna wuta. Wasu daga cikin mutane sun ci nasarar tserewa, suka fada cikin dazuka suka ɓuya, yayin da da yawa daga cikin mutanen suka mutu ta dalilin waɗannan harbe-harbe. Waɗanda aka ritsa a wannan gari, waɗanda ba su samu damar guduwa ba, 'yan ta'addar suka sa su suka yi saranda. Sun tattara su a waje guda. Bayan sun tattara su a waje guda, suka haɗa hannayensu a baya. Bayan sun ɗaure hannayensu a baya, suka kwantar da su, suka buɗe musu wuta. Harin na 'yan ta'adda ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane akalla mutum 170, banda waɗanda aka raunata a halin yanzu. Wannan shine hari mafi muni da aka kai a yankin, ko ma a iya kiran shi da suna hari mafi muni wanda aka kai a wannan sabuwar shekarar ta 2026 a faɗin Najeriya. Ba shakka waɗannan hare-hare guda biyu na jihar Katsina da na jihar Kwara sun yi matuƙar kama da juna, a tawasau bihi, kamar ka ce haɗin baki ne tsakanin 'yan bindigar guda ɓangarori guda biyu, duk da cewa wato sun bambanta. Waɗancan na Katsina 'yan fashin daji ne, yayin da waɗannan na jihar Kwara 'yan ta'addar Boko Haram ne kamar da aka ambata. To sai dai ba abin mamaki ba ne hakan ya zama wani shiri tsakanin duka 'yan ta'addar, domin bayanai sun nuna cewa suna da alaƙa da juna a wasu lokutan. Sukan haɗa baki wajen yin wasu abubuwan, wanda haka yake ƙara tabbatar da cewa 'yan ta'addar Boko Haram maƙiya addini ne, ba wai addini suke wa ba. In banda haka, yaushe za ku haɗa wato haɗewa da 'yan fashi kuna yin ta'addanci akan al'umma? Ta za ku riƙa kai hari akan mata da yara da mutane fararen hula waɗanda ba su da wani makami a cikin kasuwanni, amma a dazuka inda kuke ɓoye-ɓoye ga wasu can irin ku ne suna ɗauke da makamai? Sannan ku da kanku a naku addinin, hukuncin waɗancan a kashe su a naku addinin.
A yanda kuka ɗauki addini da zafi, kuke wa addini ƙarya, ai kun ga waɗancan Allah ma cewa 'yan fashi hukuncin su kisa ne. Me yasa ba za ku je ku far musu ba, ku yaƙe su don ku kawar da su daga ban ƙasa idan da gaske kuke? To amma da ke abin ƙarya ne, sai gashi suna haɗa baki wajen yin abubuwa. Da haka zuwa yanzu ban ga wani rahoto da ya ce ko wani bincike da jami'an tsaro su gabatar cewa haɗin baki ba ne, amma abubuwan sun yi kama da juna. Ko da a tsakaninsu ba su shirya hakan ba, to amma daga inda suke karɓo umarni daga wajen manyan su da ke ba su makamai, waɗanda suke ɗaure musu gindi daga waje, ba shakka akwai wani shiri na aiwatar da waɗannan hare-hare kusan a lokaci guda ta hanyar tunzuro ko zugo ko umarni ga waɗannan mahara, kowanne zartar da nasa a yankin da yake. Amma game da na jihar Kwara, an alakanta harin da cewa wato hari ne na ɗaukar fansa, kamar da a can shi kuma aka alakanta shi da cewa na jihar Katsina wato rashin ƙin yardar gwamnatin jihar Katsina ko kuma gazawa gwamnatin jihar Katsina na cika musu wasu alƙawura da ta ɗauka ko biya musu wasu buƙatu, shine wancan sako mutum 70 shine ya bayi ga wannan, wanda muka ce biya musu waccan buƙata na nufin su ma gwamnati ne. To a nan gurin an ce shi ma wato hari ne na ɗaukar fansa 'yan bindigar suka kai, musamman a 'yan kwanakin nan sojojin Najeriya sun tsananta kai har-hare akan 'yan ta'adda, an kashe ɗaruruwa, an kama ɗaruruwa, an kama makamansu. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan abin tambaya anan shi ne wani mataki gwamnati ta ɗauka a duka waɗannan ɓangarori guda biyu? Amma jihar Katsina har yanzu ban san wani mataki gwamnati ke shirin ɗauka ba. Kusan hare-haren 'yan bindiga ya zame wa kusan gwamnati jiki. Ba mu san wani mataki take shirin ɗauka na yin martani domin sake wato kiyaye sake faruwar hakan ba. Amma a jihar Kwara an ce gwamnatin tarayya ta tura tawaga tuni. Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin tura sojoji domin su kawo zaman lafiya a jihar ta Kwara. Kamar yadda aka sanya dokar ta ɓaci a cikin jihar sakamakon wannan mugun abu da ya faru. Sai dai abin tambaya anan shine ɗaukar mataki irin wannan na wato tura sojoji bayan 'yan sojojin sun yi ta'addanci, tare da cewa lokacin da suke aiwatar da shirin ta'addancin babu wanda ya kai ɗauki. Mun ji dai cewa waɗannan 'yan ta'adda lokacin da suke kai harin ba a samu wani jami'in tsaro da ya zo ba, ko da yake wancan a jihar Katsina ne, nan ɗin ma dai kusan hakan ne, ba a samu wasu bayanai da suke nuna cewa jami'an tsaro sun zo ba. Shin kuna ganin cewa ɗaukar irin wannan matakin zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya? 'Yan ta'adda su je su harbe harbe, ba a samu an je an musu martani ba, sai daga baya kawai a zo a sa dokar ta ɓaci ko a ce an baza sojoji a wannan yankin. Yaya kuke gani? Wani hasashe kuke da shi game da dawowar har-haren ta'addanci a wannan shekarar ta 2026 a daidai lokacin da zaben shekara ta 2027 ke ƙara karatowa? Ku faɗi ra'ayoyinku a comment section. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.